Ɗage haramcin shigo da shinkafa Najeriya barazana ce a wajenmu, inji manoman shinkafar Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Ɗage haramcin shigo da shinkafa Najeriya barazana ce a wajenmu, inji manoman shinkafa. Ƙungiyar masu sarrafa shinkafar Najeriya wato RIMAN ta bayyana damuwa game da matakin gwamnatin ƙasar na ɗage haramcin shigar da wasu kayayyaki daga ƙasashen waje, ciki har da shinkafa. Shinkafa na cikin kayayyakin da gwamnatin Najeriya ta haramta shigar da su a shekara ta 2015 cikin ƙasar a wani mataki na ƙoƙarin bunƙasa noma a ƙasar da nufin dogaro da kai. Ƙungiyar masu sarrafa shinkafa ta cikin gida ta ce matakin ɗage haramcin babbar barazana ce bayan sun zuba maƙudan kuɗi a kasuwanci. Shugaban ƙungiyar Peter Dama ya shaidawa manema labarai cewa a gaskiya wannan mataki ya zame musu kamar bala'i ne, domin gwamnati ta sanya su sun sanya kuɗaɗensu sun sayi kayan sarrafa shinkafa, sannan an sa jama'a sun shiga noma shinkafar, ga shi jama'ar ƙasa sun fara son shinkafar da ake samarwa, sai kawai mu ji an ce an ɗage haramcin shigo da shinkafa. Ya ce wannan mataki na gwamnati ya kawo mana cikas, ga shi kuma zai sa a rufe kamfanoni da dama, sannan jama'a da yawa za su rasa aikin yi, shi kuma manoma da dama kuma ba za su yi aikin shinkafa ba, kuma sannan za a fara shigo mana da shinkafa daga waje. Peter ya ce gwamnati ba ta shawarce mu ba kafin ta ɗauki wannan mataki, kuma batun cewa shinkafar da ake samarwa a gida ma tana tsada, ai kowa ya san ba da ruwa ake noma ta ba, kuma yadda ake noma nata ai sai a duba a gani, sannan wajen ban ruwa ba wasu da ƙananan inji ake yi, kuma ai dama a fetur ake amfani inji kuma da a inji, kuma kowa ya san tsadar mai a yanzu. Shugaban ya ce babban damuwarsa idan har aka fara shigar da shinkafar waje to mutane sai su koma kanta, domin su al'ummar Najeriya idan aka ce musu ga wani abu na waje ko ruwan sha ne sai hankalinsu ya koma kan shi. Ya ce mun yi iya bakin ƙoƙari wajen nuna wa 'yan Najeriya cewa shinkafarmu ta gida ta fi afki sannan ta fi amfani a jiki, domin tamu ba ajiyayya ta ce shekara da shekara ba, mu ba ma yi wa shinkafarmu ta gida doguwar ajiya. Ya ce a yanzu mu matakin da za mu ɗauka shi ne za mu yi magana da gwamnati mu ba da shawara, sannan mu saurari mu ji sauraron komi. Tuni dai 'yan Najeriya suka fara bayyana ra'ayinsu cewa ba asara ba ma Allah sa karayar arziki ta zo muku, domin kun azabtar da 'yan Najeriya tsawon shekara da shekaru. Maimakon a ce shinkafar da ake noma a gida tana sauƙi, amma kullum sai an mata ƙarin kuɗi. Mu ma kanmu wannan tasha mai albarka muna goyon bayan buɗe boda da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, sannan muna buƙatar kaya su sauko su yi sauƙi, ba shinkafa ba ma har da taliya, domin ba sauƙi ake nema ba a noman Najeriya. Kar ku manta idan kuna tare da wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye.